Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana. Wata rana muke yau, Musulun?
Yau?
Eh.
Yau Asabar.
Ka san nawa ga wata? Ba ruwanka da kwana wata, kai tunda ba albashi ake ba kuma. Aljaji ya ce ba ruwanka da kwana wata. Masu kallon mu a wannan rana ta Asabar, kamar yadda aka sani kuma muna 14 ga watan 12 ne, inda muke ban kwana da wannan shekara. Ina ta ƙara faɗin muna ban kwana da wannan shekara, kuma ina faɗin haka ne ga 'yan dambe saboda su yi zuciya su gane cewa a wannan shekara wanda aka buga za a shashi ba sallafa in bai rama kisan shi ba. Za mu zo wannan. Musulun ga sha hannun dama na, yayin da aljinin Bahagon Nasarawa ke hannun hagu na, kuma a nan jihar Nasarawa a shirin fafatawa da za a yi, a Bahagon Yahaya za su fafata da aljanin Bahagon Nasarawa, yayin da Dogon Dogo Mai Takwasara za su fafata da Musulun, wanda a hira ta gabata wanda 'yan kallo da yawa wajen na cewa wai Musulun ba zai ɗauka ba, wannan cewa Musulun zai kawo Dogo, wasu na cewa aljanin Bahagon Nasarawa tunda ba zai bai taba dambe a sun yi da hira da Aliyu ya ce ka ce baka taba dambe da shi ba, kuma ka ce baka tsorata ba.
A ba wani tsoro.
An taba kirjinka da aka hira da kai? A'a, an gwada.
Za ka gwada ka gani.
A'a, tsaya, ai can da ba shi yasa in an taba ai ba amfani.
Ya gwada ya ji normal ya ji.
Normal ya ji?
Eh mana.
Kai Musulun an kai ma gwada kirjinka? An ji normal? Ko gaida yan kallon ku.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa. Muna ma kowa fata alkhairi, kyakkyawan zato.
Na ji murya kana rawa ne ko kiran Dogon Mai Takwasan ne?
A ba wani Dogon Mai Takwasara. Wallahi mura nake yi.
Mura kake tun yanzu?
Tun jiya ne.
Tashin hankali. Akwai matsala kenan. Dole a bincika. Aljani ga yan kallon ka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan kallon mu na kudu da Gurmaɗa da arewa, ko in ce muku na gaba ɗaya duniyar nan masu bibiyan ɓangaren mu na harkar gargajiya, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
To, da zan fara ne. Musulun, fara da kai ne saboda kai ne hannun dama. Kuma kai ka ɗauko babban lodi.
Allah go.
Allah. Kuma ni abu ma da ban san haɗa baki kuka ta kuka ce ku dole Gurmaɗa. Gurmaɗa ko kuka tara. Me kun kai kila ba ka dan shiga arewa ka zaɓi wani tuna shi ka bashi da Gurmaɗan, ko kuma za ka damba da Dogo, ka taɓa damba da shi?
Taɓa damba da Dogo.
Kisa ne tsakanin
1-0 ake.
Wa aka yi one ɗin?
Ne aka yi wa.
An samu damba da shi yanzu. Me hakan ke nufi? Yana nufin cewa lokacin ya zama 2-0 ko kuma lokacin ya zama 1-1?
Lokacin ya zama 1-1 insha Allah.
Me yasa kake tunanin wani samu wannan ƙwarin gwiwa? Saboda abin da nake so in tuna maka shine kila ba ka gani ba, kila wasu wasannin sun wuce ka. Dogon Dogo kusan watanni 3 da suke a gidan nan, Dogo ɓanna kawai yake a gidan nan. Ya buge wani, ya buge wani, sun buga da wani, an kafa. Musulun, sai ga ka zo kan layi. Ya kaji kuma sannan ba ka karya ba?
A wallahi ni ban karya ba. Ban karya ba. A inda na karya ba za a gani ba.
A akwai abu, ka san akwai abu da turawa ke cewa fight to save face muke kira abu wai. Shi kana ka zo ne irin ƙarfin hali kuru. Dan ka
A wallahi, wallahi ba kuru ba.
Eh?
Na zo da confidence wallahi insha Allah.
A wancan wasan da kuka da shi da bige ka, ka fuskanci wasu ƙalubale, ka kalli matsalolin da ka samu a lokacin sannan ka ganin cewa sun gyaru?
Eh, na ga matsalolin da na gani a nan damban kuma insha Allah sun gyaru.
Gaya min, yan kallo ba su ji ba, wasu matsaloli ne.
A ba ga wani ban abu na cikin zuciyata.
Yan kallo ba su ji wannan ba.
Wanda suna gani.
A dai ba da sana kai gashi za ka yi sama taka, ka sa wanda ba shi ke cewa sama taka irin bagatatan da ran mala'ika mutuwa from nowhere kawai a ganka ka durowa dan damba da baka taba damba da shi ba. Ya kaji an haɗa ka kwatsam karan farko, kuma ban damba ba na kasuwa ba, na irin ka gani sha'awa kai, a'a, damban shirya ta aka yi.
A ba, ai ba wani abun ga, ba ga wari na ba ne ba. Inda kamar dai babban, ya Eh, da shi na zan da abun ga, amma wannan wari na ne, ba wani kari an Allah da ba a taɓa damban ba, amma za a yi damban kuma za a yi kisa an Allah yadda.
Sama da kai. Ka ga damban shi kafin nan, ka taɓa ganin damban shi?
Dan baye kai, dan bayan shi sosai ma ina gani.
Ka ga kisan da aka yi mishi?
Eh, na gani sosai.
Kai Bahago ne ko shi Bahago ne?
Shi ne Bahago.
Kai fa?
Dama ne.
Damba da Bahago takan ba 'yan damba da dama matsala.
Wasu wa?
Ko ƙalubale. Ina zuwa. Ina mu ba kowa ba. Da sai ce da dama, ba duka ba, ba za ce duka 'yan damba. Kana daga cikin waɗanda hagu take dan ba su a wato jinkiri wajen samun nasara akan su, ko kuma a'a, kai da Bahago da Badami duk ɗaya ne a wajenka?
Na iya damben hagu, na iya damben dama.
Baka da matsala da ita?
Ban da matsala da shi.
Dogon Dogo, wani hannu yake damba da shi?
Dama yake.
Kai fa?
Dama ce, dama da dama ke.
Baka da matsala da dama?
Tuwa kan tuwa.
Ya za ka ji idan yau aka ce Kudawa sun taru? Kafin ka zo ka sunan wasu manyan 'yan kallon dambe da iyayen gidanka irin su Wasai Soja suke kullum suna wannan gida.
Suna nan ba.
Sai ka ji an ce yau An yi nasara a kanka, ya za ka ji? Za ka sako da kan wannan dandalin kuwa, ko kuma kawai daga nan wuce za ka koma ka tsaya?
Ba dole in sauko ba. To, in ban sauko ba, ba zan dawo ma nan ba, wanda Allah ya ke.
To idan kuma za ka ji a ce kai ne kai nasara yau akan Dogon Dogo?
Ni kawai zan ji daɗi sosai wallahi.
Musamman a wannan gani da kake ganin cewa yanzu ne ake dan tashin su ne.
A wannan lokacin da ake ta tunanin shi ya musu tsaye.
Dan tashin su ne ko?
Wallahi za mu ji daɗi sosai.
Aljani. Akan haɗa dambe. Kullum abin da sake make mata ba kai sabon tambaya zan maka saboda za ka kai sabon al'amari ne. Ya kake ji a lokacin da aka ce ba a taɓa dambe da wani ba? Ba kai ba da sauran 'yan dambe, sai a ce yau an haɗa maka dambe da wani. Ƙoƙari kuke kuna nemo damben wannan ku kalla, ku zo kuke ku samu abokan dambe waɗanda suka fafata da shi kuke tambayi irin tsarin damben shi saboda kakka zo ba sabon al'amari. Ko ya kuke yi wajen wato tunkarar irin waɗannan 'yan damben da ba ku taɓa dambe da su ba, sama taka aka haɗa ku dambe da su?
Eh mana, ka san damben shi zaka ringa kalla. Damben shi zaka ringa kalla sosai har ka gane wasu abubuwa yadda zaka yi mai, ko ba haka ba.
Ka taɓa kallon, ana za ka iya kallon damben mutum ka gane cewa kai da matsala saboda ƙila irin nau'in wasan da mutum yake yi?
To ai ya san wata bai san wata ba, ko ba haka ba? Ko da ina kallon damben ina iya canza mai
tsarin wasa.
Eh mana.
Sai ka tsaka ƙoƙarin cewa bari ka kalli yadda wasan wani yake.
Eh mana, bari in kalli damben shi da kyau da kyau, yadda in na je in na ga zai kawo min wata sai in nuna mai.
Dogon Dogo ya yi wa Kudawa wata ɓanna da kake ganin cewa idan kai buge shi zai sa hankalin Kudawa ya kwanta, ko a'a bai fiye wa Kudawa ɓanna ba dama kawai dai kai ɗin ne dama wanda ya taɓa bugu?
Gaskiya dai Dogon Dogon nan ni tun da na ga yana damben nashi ma ba wata ɓanna da na ga dai ni ya yi mun.
Ko kudu.
Gaskiya.
Ko ma da ake zargin akwai ta tsakaninku da Gurma ta tabbata?
A'a, ba ma ja wallahi. Ai ba ma. Ni ai inda Gurmaɗa wallahi ban dukan Jamus.
Saboda me?
Ni na saba da su ne tun ina yaro, na ga Gurmaɗa ne na yi bugun su wallahi.
To ko ka taɓa yin Jamus da baka lokacin tasowar ka?
Eh, can farko ba.
Yau wato ina ganin dole da ishe za kai ma akwai wata maja ta bayan gida.
A ba ma ja wuce wallahi.
Ko?
Kawai dai inda na taso ne Gurmaɗa sun fi yawa.
Ka fi faɗa da su.
Na yi faɗa da Gurmaɗa gaskiya.
Aljani, bari in baka akan aljanin Bahagon Nasarawa. A wato aljanin kunci Bahagon Yahaya, wanda dama ka ce ba ku taɓa dambe shi ba. A kaddara kai nasara akan shi. Ya za ka ji a ce kai ka nasara akan shi ko shi ya nasara akan ka?
A in dai nasara a kan shi.
To bari mu ɗauki kai nasara akan shi.
Kai zan fi kowa jin daɗi fa.
Ko?
Sosai ma.
Baya ga shi, wa kake fata yanzu a ce a Gurmaɗa? Tun na kamar kai ma kamar da kake da kudu ko?
A ba kai ba wani maja ina gaya ma.
To baya ga shi, yanzu ka kaddara yanzu ko da a ce kai ka buge a Bahagon Yahaya ko shi Bahagon Yahaya buge ka, me wani dambe kake ƙoƙarin cewa kafin shekarar nan ta rufe ruf ta sake haɗawa da shi? Kake fatan a ce zuga ka gashi. Kan mu je batun dambe wanda mun ce za mu je wannan ɓangaren daban, za mu yi wannan magana da kai. Saboda na ce akwai ƙalubale a gaban ka, kuma ina ƙara tuna mutane ƙalubalen da ke gaban su, kowanne su shirya. To amma a wannan wa kake fatan damben kasuwa ta haɗa ka da shi wanda yake bagurmaɗi ne baya ga Bahagon Yahaya, ko kuma dama can ma ba Bahagon Yahayan kai hari ba, a ka gane kawai shi ta haɗa ka da shi, wanda ka so?
Kai, akwai shi, mutum ɗaya ne.
To kalli 'yan kallo ga musu.
Bahagon Mai Takwasara.
Babu.
Ba wai.
Bakin kare.
Ba wai. Ni wa kai bakin kare.
Ina jin ka, babu dalilin da yasa kake
Bahagon Mai Takwasara saboda ya buge mana masu gidaje da yawa.
Da ya buge wanda kake gani?
Ɗan Aliyu.
Eh.
Autan Ɗan Bunza.
Eh.
Ɗan Aminu.
Eh.
Bahagon 'Yan Sanda.
Eh, baka faɗa Alasan ba.
Alasan to kai oga ɓoye kan Inda to baka ji Alasan ba, so yake a haɗu a idan ba ga yanzu ya koma gida ba.
Ya bayyana da shi. Eh.
Ya rotse gida ya koma yana ɓoyo. Ya ɓoye.
A'a, ƙasa ya ɗiba ta Kano ya tafi da ita, ko baka da labarin ƙasa ya ɗiba ta Kano ya kai ta Birnin Kebbi da hau kwasa kuka tafi ita, kuka kawai kun ce ya ce kun yi kun je kun faki ido ba kowa kun kwashi ƙasa kun tafi ita, shine kwaso ta a gaban ku bayan ya ga buge muku mutane
Ka manta ga ogan ɓoye, ga ogan Ili kuma sun Alasan da Ramadan ba ga sun je Birnin Kebbi ba.
Eh, to ya ce
sun je sun ga kuma autan Mamman. Sun je sun dawo, sun ɗibi ƙasar Birnin Kebbi sun dawo.
Eh.
To shi ya kamata Bahagon Mai Takwasara ya zo Kano ko ya zo Maraba.
Sa da kai?
Eh.
Duk wanda yake so ka Alhaji ya kashe alkali, bari in kira suna. Ga aljanin Bahagon Nasarawa a shirye yake, ko da kuɗi ko fi sabilillahi, bari a raba ko.
Mana ko na kasuwa ko na kuɗi.
Yawa, shi ne ko da kuɗi ko fi sabilillah. Ai na kasuwa shine fi sabilillah, wanda ya ga Allah ya ga annabi ya baka kuɗi.
Ba wai.
Wanda amma shi wanda aka sani ko da kuɗi ko da fi sabilillah, Alhaji Haya ya kawo ma Bahago ko?
Ya kawo Bahago.
Kuɗi inda ka shirya.
Eh mana.
Kafin shekara ta ƙare ko kuma a'a shi aka samu shekara?
Ko yaushe ne, ko kafin shekara ya ƙare ko wannan.
Ka shirya?
A shirye nake.
Kai kuma ko kai shi ke mutum ɗaya ne nawa a gaban ka? A to da sai A to suwaye?
Akwai mutane ba.
Ba ni su mana a arewa ko a gurin waɗa?
A gurin waɗa.
Gurin waɗa ne kuma je gurin waɗan ba ni su. A nemi su abin nan, a tura musu katin gayyata yanzu.
Kamar me kenan?
Ka kira sunan su ko kai tsoro. Shi wannan da ƙwarin gwiwa shi ya ce ga Dawa dawa shi kaga shi ya kama suna.
Gurin waɗa fa. Garkuwar Cindo wallahi ya zama ready dan ya mun ɓarna ne ma.
Yana nan.
Garkocin da ne abin da ka san me zai faru?
An jima.
In aka yi da safe da kai da naka da yamma kai ka dora da shi, ko kuma yau da yamman nan ka tare ka watsa mai zare. Amma ni ba zan so a yi da yamman nan ba, ka san dalili ma?
Ni da
Eh, ai ina so kai dan bana na gobe insha Allah.
Insha Allah.
Kuma wannan din bacca ne za a bige ka fa nake ko ka bige ko a bige ka. Kar ka bige gurin wanda sayo kanka ne, kar ka bige shi ko kuma shi kuma ya bige ka idan ban gobe ga gare ka. Ba gara aka ga cewa abin da ya kawo ka fara shi tukunna da yamma mu hada.
Eh mana.
Ka shirya?
Na shirya insha Allah.
Kana kallon ƙasa, garkocin ne yake
Eh, a shirye nake insha Allah. Za a yi.
Kira sunan garkocin Da yaushe kake so ka yi damba da shi?
Garkuwar Cindo.
Ni ban ba baki na a ciki.
A shirye nake duk lokacin da ta shirya za a yi ta wallahi.
Kai kuma ta kuɗi ne ko kuma kai ma ko ta fi sabilillahi?
Ko ta yanda Allah ya yi wallahi za a yi.
Da kuɗi ko fi sabilillahi?
Ko kuɗi.
Garkuwacin da kana nan baka yi nisa ba, ina ga bari mu kulle a nan. Na ga muku za mu zo, akwai hira ɗaya bayan ɗaya da zan samu, akwai sirrikan da zan kwasa ana, akwai kuma da zan kwasa ana in kallo suna so su ji wannan sirrikan. Ka shirya ga mun tashi ko? Musulun fa. Kai dama ai ka rubuta
Ai na ga ma da a shirye.
Ka shirya?
Ka.
Kuma kar ku manta ran Allah ai muna share din bidiyon ne kai inda muke so a gani.
Ba ya kalla? Ya kai birnin Kebbi? Ya kai birnin Kebbi?
Ai muna share din shi duniya ta gani.
Ya kai birnin Kebbi?
Ko ina ma.
Ya wuce birnin Kebbi.
Sokoto da birnin Kebbi.
Saboda yazo.
Eh mana.
Faka faka ai sharing din shi kuma ai subscribing a wannan tasha da kuke kallo. Suna Abubakar Adam Funtuwa a madadin su, bisalam.